Nuru Khalid. Wato malam, na yi farin ciki domin duka su Huzaifa sun samu zuwa, su Salima na tare da su har bayan 12 na dare. To gaskiya malam, to tun jiya malam yake ta shauƙin baya son ya shigo garin nan ya koma bai zo ya gaishe ka ba, kuma dan su gaishe ka saboda jinyar da kai fama da ita. To gaskiya malam, shine muka ce bari mu kawo su, rako su don su gaishe ka, kuma a faɗi kalmomi na alheri, tunda abubuwan ana ta jin daɗi, mutane suna maka fatan alheri ko yaushe. Kaga ba tare da ɓata lokaci ba, sai in gabatar da shi Sheikh Dr. Nuru Khalid, wanda ake ce masa Digital Imam. Wato jiya da ya soma abin ba ma son a tsaya malam. Yau ma malam, in ka ji bayanan da ya yau, gaskiya malam sai dai a ce alhamdulillah. Rayuwa ta yi daɗi kuma abubuwa suna farin ciki. Muna cikin masallaci da ya shigo, mun yi nisa da wa'azi. Wallahi malam, sai da muka roƙa a shigo. Masallaci kawai ya shigo malam, baban gwale na cikin wa'azi, amma masallaci kamar zai tsage saboda farin ciki da jin daɗi da murna. To malam, gaskiya mun yi farin ciki ƙwarai, kuma mu ma mun yi farin ciki da malam ya ce zai zo gaida malamin namu, babanmu kuma jagoran mu, Sheikh Yusuf Sambo. Kuma malam ya samu sauƙi ƙwarai da gaske. Muna kuma godiya da masu mana addu'o'i da yawa, kuma addu'o'in nan gaskiya sun yi tasiri, dan lokacin da malam ka tafi da yawa jama'a sun samu damuwa. Shi yasa wannan ziyara take da kyau dan jama'a su ganta. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana ƙwarai da gaske, Sheikh malam. To bismillah.
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. Wato na farko dai, kamar yadda na fara faɗa, na zo ne don abubuwa guda biyu. Abu na ɗaya shine in yi maka gaisuwa ta rashin lafiya da ka Allah ya jarabce ka da ita, kuma alhamdulillah na ji daɗi da na ga jikin ya yi kyau. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Na biyu kuma in ba da uzuri, malam, ni mai laifi ne a wajenka. Na gabatar maka da yaran nan guda biyu, da shi Aliyu da Isa, jikokinka ne, jikokin ‘yarka a Hannatu, ‘yar Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. Amin, amin. Na san yanzu kai kila ka manta cewa kai ne ka ƙarfafa shi akan cewa a haɗa aure tsakanina da yashi, saboda irin taimakawa juna da muke yi wajen yawon wa'azi. Ina bin shi a matsayin mentor na, ina koyan wa'azi wajen shi, ya kawo ni wajenka, ka samu mu yi wa'azi, ka ce mana kaza, ka mana kaza, har ka zo dai ka ce to wannan dangantaka ya kamata a ƙullata, saboda da tuntuni, ina tuna wannan magana, ka ce da tuntuni mu 'yan izala mun gano haɗa auratayya kamar yadda ya faru tsakanin sahabban manzo sallallahu alaihi sallama, watakila da rabuwa ba ta zo ba, da faɗace-faɗacen cin mutuncin juna. Wannan magana ta min tasiri sosai, akramakallahu. To kuma sannan gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ni yanzu ni kuma na zama ina wa'azin ba dare ba rana, kuma akramakallahu nakan so a samu gyara cikin al'umma. Watakila wani lokaci in faɗi abin da zai ɗan so rai. So da Allah ina roƙon kamalan, in akwai abin da na yi ba daidai ba ka yafe min, kuma duk abin da ya kamata ka umarce ni, ina fatan za ka umarce ni. Sannan duk abin da za ka bani shawara, ina shirye da in saurari shawarwari kamar yadda ka saba bani ko da yaushe. Na gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة.
آمين.
إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da muke zaune a nan, ɗan uwa Sheikh Muhammadu Nur Khalid, ina iya cewa Abuja ko in haɗa Jos da Abuja gaba ɗaya, ina mana sallama da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko malam, gaskiya ina godiya ƙwarai, kuma ina nuna farin ciki na da jin daɗi na da wannan ziyara da kuka kawo ta dubiyar ainihin zazzaɓi ko rashin lafiya ko aiki da aka yi mun a bayana da na je na zauna a Cairo aƙalla tsawon watanni, wata ɗaya. Kai ka dawo nan mana, inda daman nan kake zaune. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ina godiya ƙwarai da wannan ziyara da aka kawo. Ɗazu nake karanta wani hadisi da zan sake maimaita shi yanzu.
Na'am.
Wani bawan Allah ya tashi zai ziyarci ɗan uwan shi a ƙauye, sai Allah ya aiko da mala'ika ya tsare wannan bawan Allah a hanya. Ina za ka? Ya ce zan je gari kaza ne in ziyarci ɗan uwana wane, ziyarar zumunci. Mala'ika ya ce akwai wata buƙata ne da kake so in ka je maka? Ya ce la, ina so ne kaɗai kurin in je in ziyarce shi don Allah. Sakamakon wannan aka yi mai bushara da gidan aljanna.
Allahu akbar.
To duk lokacin da ɗan uwa musulmi ya tashi ya je ya kai ma ɗan uwan shi musulmi ziyara, yana samun irin wannan tagomashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku zama masu imani ba sai in kuna son junanku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bana ɗora ku akan abin da in kuna yi soyayya da ƙaunar juna zai ƙaru a tsakaninku ba? Manzon Allah ya ce afshu salama bainakum, ku yawaita ɗaiɗaita sallama a tsakaninku. To muka dubi wa'innan hadisai biyu, muka dubi kalmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masalul muminina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'adufihim kamasalil jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bisahar wal humma. To ƴan uwa muminai duk inda suke, da an taɓa wani sai kowa ya ji kamar jikin shi aka taɓa. Saboda haka gaskiya ina yabawa ƙwarai Sheikh Muhammad Nur da kai da ɗan uwa Malam Abdulsalam Baban Gwale, wanda time to time ya zazzo nan ya fi a ƙirga. Shi ma dokta ai ɗan gida ne. To gaskiya ina yabawa ƙwarai, ina maku godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma malam, kana wani ijtihadi, kana wani ƙoƙari, wasu wallahu a'lam suna ƙin fahimtar ka da gangan, wasu kuma sun fahimce ka.
Alhamdulillah.
Kuma kamar yadda ka ambata, yamu yamu da kuka ɗauke mu dattijai a tafiyar mu, kuma in muka ga inda ya kamata mu yi ma kowa taujihi sai mu yi masa. Akwai wani abu da yake faruwa a social media wanda ba na ƙaunar shi. In za mu gyara wannan, za mu yi nasara a da'awa. Sai na samu sabanin fahimtar Wani abu tsakanina da ɗan uwa Dr. Aliyu Rashid Makarfi. To a ka'idan musulunci, in na zo zan mai raddi, kada in taɓa shaksiyarsa.
Gaskiya ne.
Taɓa shaksiyar mutum personally akan maganar addini ya saba ma musulunci. In zan mai raddi, mai raddi da hujjojina da dalilaina da abin da na dogara da shi akan abin da nake so in magana, amma kada in taɓa shaksiyarsa personally. Ni a iyakar abin da Allah ya kaddara na fahimta daga dalilan wa'azi, ni ban ga inda aka ce in an zo za a yi raddi a taɓa shaksiyar mutum ba. Kaina zan buga misalin dan kada in buga da wani a ce na zagi wani. Ni ina wannan giba ne, ya saba ma ka'idan musulunci.
Sosai.
To in za ka yi ma mutum raddi, kar ka taɓa shaksiyar mutum, kawo hujjarka da Alƙur'ani da hujja da dalilai, amma don ka taɓa shaksiyar mutum, a tsarin ƙa'idar wa'azi ka faɗi. To ni ina kira da sa'o'ina da sauran almajiranmu da wa'inda suke gaba da mu, don Allah, don girman Allah, mu kiyaye wannan. Kuma ai dukanmu mun karanta ɗan abin da Allah ya nufa muka karanta na magabata. Magabatan nan in za su yi ma juna raddi, ba cin mutuncin juna suke ba. Alal misali, lokacin da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya bayyana yana wa'azi, sai Mustapha Gwani mutumin Borno sai ya rubuto ma Shehu Usman ɗan Fodiyo zance, yana ƙalubalantarsa akan yana haɗa maza da mata wajen wa'azi. Amma da zai fara waƙen, sai da ya ce: "Alaika minna tuhuyatin mubarakatan shamamna miskan wa sukkan man yulaqina." Sai ce: "Ayabna Fodiyo, qum anzur ulal juhala la'allahum yafqahuna ad-dina wad-duna, famna ziyarata niswanin liwa'azika iz khalqur rijali bi niswanin kafashaina, la tafa'alan ma yuwaddi lil ma'aibi iz." Haka yi biyo yana ta yi mai nasihohi. Kaga shamamna miskan wa sukkan, sukari da turaren almiski, ba zagi, ba cin mutunci, ba wulakanci. Da Shehu Usman Dan Fodiyo ya karanta baitocin shi, sai miƙa makanin shi Abdullahi Gwandu, ya ce: "Kai ne matashi, dan uwan shi, ba shi amsa." Shi ma da ya tashi zai ba shi amsa, sai ya amfani da irin wazanin da ya amfani da shi, sai ya mai rubutu, ya ce: "Ya ayyu hadha alladhi qad jaa yarshuduna, sam'an lima qulta fasma anta ma qulna, nasahata juhudaka lakin laita tu'dhirna, wa qulta subhana hadha kana buhtana, inna shayatin in ja'u limajlisina hum man yabuthuna su'al qawli duguyana, lasna nukhalidu bi niswanin wa kayfa wa dha in kana dhaka walakin la usallim." Haka dai kaga ba zagi, ba cin mutunci, ba aibantawa. Ni roƙon da nake a nan, don Allah, don girman Allah, mu ɗauki hanyar da magabata suka ɗauka a baya. In za mu yi ma 'yan uwanmu raddi, to kan mu yi da ƙasaita da ƙafafa, aini malamin hadisi ne, aini malamin kaza ne, aini na fi wani. Mu yi kawai ba da cin mutunci ba. In muna haka, ko masu sauraron mu, ko da muna da sabanin fahimta, a ga in mun zo yi ma juna raddi muna girmama juna, to sai a girmama addinin namu. Akwai wani abin kunya, ni nikan ce mai abin kunya, amma ni a gabana abin ya faru kuma ban soki abin ba. Wata rana lokacin da Awwalu yaron waje na ya rasu, Yohana Buru, Fasto Yohana Buru, Fasto Yohana Buru Ya zo ya yi mun ta'aziyya nan, ya zauna inda Sheikh Muhammad Nur ya Sheikh Muhammad Nur ya zauna. Ga nan inda Dokta Kusfa yake zaune, nan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake. Sai Yohana Buru ya roƙi Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ce, "Duk Allah ina roƙonku, don Allah ku taimaka, a matsayinmu na fastoci ko malaman addinin Kirista ba ma jin daɗin zage-zagen da muke yi wasu na yi ma junansu." In kun tambayi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, zai gaya muku wannan. A nan falon aka yi wannan, a nan gurin aka yi wannan. To har wa'inda ba mu ba su gano muna cin ma junanmu mutunci, wannan daidai ne?
Ba daidai ba ne.
To ya kamata mu gyara wannan. Kuma a ƙarshe, kullum muna karantar da junanmu, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adawan bighairi ilmi. Sai Allah ya ce, kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Ni nikan kasa gane fahimtar da muke yi ma wa'azi. Kamar yadda Allah ya umarce mu mu salloli biyar tsakanin dare da yini, haka Allah ya ce mana, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kada ku riƙa zagin wa'inda suke kiran wani Allah ba Allah ba. In kuna zagin su, fa yasubbullaha adawan bi gairi ilmi, su sai su zagi Allah dan kiyayya da rashin ilimi.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce, kaga ibadan nan da kake gani suna yi, kai kake ganin su karkatattu, kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka muka zayyana maka kowace al'umma irin aikinta. Saboda haka in kana so ka ja hankalin wani ya fahimce ka, ya fahimci wa'azinka, to ɗauki usulubin da'awa, udu ila sabili rabbika bil hikimati ɗaya, wal mau'izatil hasana biyu, kuma in za a yi debate, wajadilhum billati hiya ahsan. Me yasa? Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin.
wa huwa
Ni wannan kalmar inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin, ni abin da nake ɗaukar fassararta, nikan ɗauko hadisin can ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, ashe dan wuta ne, fa ya'malu bi amali ahli nar fa yadkhulaha. Ko kuma kaga mutum yana aiki na yan wuta ta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, ashe dan aljanna ne, fa ya'malu bi amali ahli aljanna fa yadkhulaha. Shi yasa Allah ya ce, inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. To shi wa'azi naka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai iyaka wa'azi, innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaidir. In kai wa'azi ka gama aikinka, amma ka tilasta ma wani baka iyawa. To ni ina ganin da dukan mu masu da'awar za mu koyi wannan kuma mu ɗau wannan, wallahi da mun zauna lafiya. Amma in ina zaune ina kallon midiya, ina kallon wani na ƙoƙarin cin mutuncin wani ɗan uwansa, wallahi hankali na tashi yake ba ɗan ƙanƙani ba. To da zaran mun koma mun ɗauki usulubi na da'awa mai kyau, to sai mu samu mafita kuma mai nasara. A ƙarshe, ya ku ‘yan uwa masu wa'azi da karantarwa, akwai wani abu da ya kamata duka mu koya kuma mu fahimta. Yanzu duniyan Najeriya a siyasance ta dawo kanku, ku malamai masu wa'azi. Da sarakuna ake kallo, suke naɗawa, suke saukewa. Abu ya tashi kansu ya dawo kan 'yan siyasa. To yanzu siyasan Najeriya ta koma hannunku. Ko al'umma ke hange ku ne za ku tara mutum 1000 a cikin masallaci, ku.
Ku gaya masu kalmomi, ku ɗora su akan hanya su bi. To ina ji mana tsoron kada kuma wata rana ta zo, ranar da mu ma namu darajar da kwarjinin zai zube. Amma in mun yi adalci, mun tsara ƙa'ida, to sulɗar ba za ta fita hannunmu ba. Amma in mu ma muka bar gaskiya, muka koma kan son zuciyarmu, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. To da zaran mun ɗoru akan gaskiya da adalci, to za mu yi nasara. Ɗan jarida bai fi kwana 4 ko 5 ba, ina ganin yana ta kokowa da kai. Ko ɗan jarida ne ko 'yar jarida ce, tana ƙoƙarin sai ka faɗi wani abu daban, kai kuma kana ƙoƙarin ka nuna mata a'a, adalci shine shugabanci, ba kaza ba, ba kaza ba, ba kaza ba. An yi irin wannan firar da ainihin Sheikh Mukarri, shi ma irin ra'ayinku ɗaya, inda ma shi da aka yi mai tambaya ya ce a'a, shi da wani shugaba da wani Senate President da wani gwamna da wani kaza da wani kaza, ya ce ba shi ne shugaban shi ba, shi ne damuwar shi ba, waye zai jagoranci mutane ya masu adalci. In muka dubi maganar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ma ya faɗi, aka yi ta yawo da maganar kwanan nan, ya ce da Muslim Muslim ticket da Kiristan Kiristan ticket da ainihin Muslim Kiristan ticket, ya ce duk ɗaya ne. Me yasa ya ce duk ɗaya ne? Ni duk da bai yi fassara a wasu guraren ba, duk gaba ɗaya duk wanda ya anshi gwamnati a yau cikin 'yan siyasan nan, ba wanda zai zo ya mana hukunci da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowa da constitution yake jagorantar ƙasar.
Kwarai da gaske.
To sannan a babin tauhidi, yanzu duk hayaniyan nan da ake, Allah ya riga ya gama zartar da waye shugaban ƙasa.
Sosai, kwarai da gaske.
Suwaye gwamnoni a jihohi, Allah ya riga ya gama zartar da hukunci. Wani hadisi kudusi, in na fahimci hadisin da kyau, yana cewa: "Abdi, anta turidu wa ana uridu." Ga kai ga manufarka kuma ga irin ta Allah. Ya ce: "Fa in sallamta ni fi ma uridu, in ka miƙa mun waya akan abin da nake so, shi kenan ka zauna lafiya. Fa in lam tusallimni fi ma uridu, in baka miƙa wuya akan abin da nake so ba, ta'abtuka fi ma turidu, zan wahalar da kai ne akan abin da kake so, domin wa ma yakuni illa ma uridu, ba abin da zai kasance sai abin da nake nufi." To wannan duk fa hayaniyan nan da ake yi a Lauhul Mahfuz, yanzu Allah ya riga ya gama zartar da mai hukuncinsa. To mu zo mu ta zage-zage, muna cin mutuncin junanmu, ni ban ga dalili ba. Saboda haka ina kira ga sauran 'yan uwa, wane dan yana da saɓani da Malam Aliyu Rashid Makarfi, wane dan yana da saɓani da Sheikh Muhammad Nur, wane dan yana da saɓani da Baban Gwale, wane dan yana da saɓani da Dokta, mu zo mu ta hayaniya muna cin mutuncin junanmu. To da Allah, cin mutuncin junanmu nan da muke yi, menene muke karantar da al'umma? Ina roƙo Sheikh a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri, a ƙara
haƙuri ne a karamakallah.
Dokta, a ƙara haƙuri.
Insha Allah.
Baban Gwale, ku ne 'yan turnuku matasa. Wai wani lokaci nakan ce da matashin karatu, da matashin kuɗi, da matashin mulki, da matashin ƙarfi, to in suka fito fagen fama duk gani suke za a siya abin da ba a taɓa yi ba. To amma in duniya idan tafiya ce tafiya, to sai su gane ashe akwai maza a gabansu. To duk Allah ni abin da nake roƙo, Tunda dukanku kun yadda, tun muna ganin ba mu yadda ba, har mun amince.
Gaskiya ne.
Wai wani yayan Malam Aliyu Rashid, farfeso, wanda ya riƙe yawwa, sai yana tambaye shi ina Malam Yusuf Sambo Rigacikun, ya ce yana nan. Ya ce tun muna 'yan ƙanana suke mana wa'azi a Sultan Bello.
Allah sarki.
To tun muna kaucewa girman, har dole mun yadda, tunda su Malam Abubakar Gumi sun wuce, su Malam Ibrahim Arab, su Sheikh Ismail Idris, su wani su wani, su Malam Ibrahim Ba mai shinkafa, su Malam Adamu Ibrahim mai shafi, su Malam Abubakar Imam Ikara, su Malam Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, su Malam Lawal mai turnuku, su Malam Hudu Cikaji, duk an koma zuwa ga Allah.
Eh, gashi
Su Malam Usman Abubakar Babantu ne, duk an tafi an koma zuwa ga Allah. Kuma da su muke taya wace wacen karantarwa da wa'azu, su si da Attahir, su si da Ali Sokoto, duk an koma zuwa ga Allah. Su Malam Usman Salana, su Malam Sha'aibu a nan Gamen Kwale, duk 'yan uwa ne, abokan aiki. To dole dai ko mun yadda ko ba mu yadda ba, a tsarin harkar tafiyar karantarwar muna da abin da za mu faɗi mu ba da shawara. Kuma duk wanda za mu ba shawara, wallahi ba za mu yi don cin mutuncin shi ko don wulaƙanta shi ko don aibata shi ba, sai dai mu yi don wasu dalilai irin namu. Da zu nike kiran wani cikin masu da'awa a waya, na ce to kai wane, zan maka nasiha ne irin na tsakanin ɗa da uba. Shi yana jin wannan maganar, ya san mun yi maganar. Kuma yanzu ina ɗan ba da haske za ku gane waye. Kuma ba su kan shi ne ba, ba aibanta shi ne ba. Kuma har sai da ma ne mai na ce mashi, alkali Malam Abubakar Salihu Zaria, wai kai don Allah me ya haɗa ka da Hajiya Naja'atu? Na ce ba ina nufin wani abu ba, na ce amma da Malam Pantami da Naja'atu yau dukansu a fagen siyasa suke. Na ce kuma Naja'atun nan kana jin irin lafuzzan da ke fitowa bakinta, kai ka san ba jahila ba ce a addinanci, a tauhidance za ka gane ta fahimci addini. Na ce to duk Allah, duk abin da za mu yi mu kutsa mutuncin wani, na ce mu kiyaye shi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi hasbi mri'in min sharri an ya haƙir akhahul muslim, kullil muslim alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Na ce mu kiyayi ire-iren wannan. Ya ce wallahi malam, daga wannan maganar da kai min, daga yanzu ba zan sake irin wannan ba. Ya ce kuma ne maka alkawari, wallahi zan nemi nambar wayarta in kirawo ta in ba ta haƙuri.
Alhamdulillah.
To kaga wannan shine irin matsayinmu a yau. Malam, na tsare ku da yawa, kuma ga hanya. Ina roƙa muku Allah, Allah mai da ku lafiya.
Amin, amin, mun samu.
Wa'innan yara masu albarka da aka haifa cikin wa'azi, Allah ya ji gan Sheikh Ibrahim Ba mai shinkafa.
Amin, amin.
Wato ku yi haƙuri, kun san Malam Ibrahim Bawa bayi da wani a garin nan kamar ni.
Sosai.
Yana shigowa garin nan, kafin ya je masauki sai ya fara zuwa gidana.
Rai da gaske.
Akwai lokacin da ina zaune a unguwar Kanawa, yana zuwa daman zai ce a fito mai da filo da tabarma a nan da yake akwai baranda.
Akwai Baranda, eh.
To idan ya ga yana a jikin gidana, sai tara yaran gidan ya ta musu faɗa, ce wace irin mummunan ɗabi'a kuke da ita, a ce gida irin wannan da baƙi za su zo ku bar yana, ku bar kaza, ku bar kaza. Ya ta musu faɗa, ya ce kai ɗebo ruwa, kai ɗauko tsintsiya, haka zai sa sai an share gurin, an wanke gurin. Wata rana akwai ina gurin da suke kira Ten Story.
Eh, Ten Story.
Da a gefen gurin akwai wata mai abinci. To da zaran ya zo sai in ɗauke shi sai mu je gurin cin abinci. Wata rana mun je gurin mun ci abinci ni da shi, muna fitowa Kawai wata mata ba mu santa ba, kawai sai ta zo ta shiga motar mu a baya. "Alhaji, Alhaji, ku ɗan rage mun hanya." A nan fa gurin cin abinci. Ai malam, kafin minti 2 idanun Sheikh Ibrahim Bawa sun canza, sun yi. Ya ce, "Me ya haɗa mu da ke? Kin san mu ne?" Hankalin shi mugun tashi. Ni kuma wata mummunar ɗabi'a da nake da ita, dariya kawai nake. Bana Bakar ya kare in ya ga abu na ban haushi ina dariya, sai ce, "Kai ma da zo baka kyauta, a yi abin ban haushi sai kai ta dariya." Nace, "To in ban yi dariya ba, me zan yi?" Sannan matan nan ta fita da muka hau kan titi muka tafi. Ya ce, "Kai baka san sharrin yan Izala ba, muna hawa kan titi za su ce kaga karuwa."
Wallahi komai sauƙi.
To malam, kamar yadda ka faɗi, tun muna Katsina nake ta ba mu shawarar mu haɗa auratayya tsakaninmu don mu guje mu cin mutuncin juna. A wannan lokacin bani mantawa, Sheikh Yakub Musa ya aurar da, ina jin ko Samahatu ce, ga Malam waye, Rufa'i, daidai daga cikin, zan iya tuna Almajiransa, mun yi koyarwa tare da shi a nan, Malam Aliyu.
almajiran shi.
Kuma Malam Habibu ya ƙaura, Allah ya gafarta mai, shi ma ya auri wata yarinya, ɗaliba ce a nan gidan Malam Yakubu. Ni kuma a daidai lokacin na auri yarinyar Sheikh Yakub Musa, Nabila, wadda ta haifan mana yara guda huɗu.
Alhamdulillah.
Yaran nan huɗu su ne kwanan nan muka aurar da biyu cikinsu.
Alhamdulillah.
Ɗaya daga cikin wanda ta aura kwanan nan, ɗan Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo.
Alhamdulillah.
Don mi ɗinke irin wannan ɓarakoki da ke ta faruwa a tsakaninmu. A inda malamai sun gano wannan sirrin, suna haɗa 'ya'yansu, in su ba su da kafa su haɗa ainihin 'ya'yansu aure, da duk an samu sauƙin faɗace-faɗacen nan da rigingimu a gidajenmu. To yanzu kaga wannan itaciyar abin da aka shuka ne na alkhairi ga wa'innan yara masu albarka.
Alhamdulillah.
Kuma za su tashi da alfaharin kakansu mai wa'azi ne, mahaifiyarsu malama ce, babansu mai wa'azi ne. Ya za a ba a samu alkhairi a nan ba? Wai ma da Abubakar Salihu Zare ya ce in ka auro yarinya a gidan ɗan tauri, tun yana ƙarami za ka ga yana haka. To malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah, mun gode.
Malam, sanda ƙoƙari, Allah ya maku albarka. Dokta, sanda ƙoƙari, Allah ya ƙara jagora. Na ba Dr. Aliyu Rashid Makarfi shawara, bari in tona mai asiri don kada ya abandoning nata.
Da kyau.
Hikimomin nan da yake yi a taƙaice, minti 5, 3 ya shigar da saƙon nasiha, na ba shi shawara ya tattara su ya mai da su littafi.
Eh, gaskiya ne.
Za su zama very useful nan gaba. Kuma za su zama masu amfani.
Alhamdulillah.
Kuma na ce mashi ba wai wahalar da kansa zai ba, abin nan din zai tara episode din ya ba wani cikin 'ya'yan shi ya zo yana rubuce su. In ya rubuta akalla guda 100, sai ya zo gaban shi sai ya tasihihi, sai a je a yi typing, sai a dawo da shi gaban shi ya proofreading. Haka za a yi har a tara akalla 1000. Aka maida sai a ce number one littafin, aka sake yin wasu 1000, a sake yi. In ya ran da baya iya yi ko ya koma zuwa ga Allah, to an bar wani legacy.
Sosai sosai.
Allah ya mana gudunmawa.
Amin, mun gode, mun gode.
Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, Muna godiya. Kuma daga cikin abin da aka ce da likita ya gaya ma malam ya rage yawan, amma kafin mu zo sai na gaya maka ce malam ya gan saboda farin ciki.
Sai da yawa ka faɗa mun Kwarai da gaske.
Na gaya maka ko? Kuma wallahi wannan abin ya saba ma ka'idar ta asibiti.
Allahu akbar.
To amma farin ciki.
Eh, farin ciki.
Kuma tun da muke ta zungure shi, muna ta nuna mashi saboda farin ciki yake ta jin daɗi, yana son ya faɗo wasu abubuwan da yana tunanin kamar haɗuwar tana wahala kafin a samu lokaci.
Sosai sosai.
Allah ya ƙara malam lafiya.
Amin, mun gode.
Allah ya mai mutuncinsa.
Mun gode ƙwarai.
Kuma Malam Abdulsalam Abubakar, na gaya maka, shi ma yanzu zai koma Abuja.
Yana da abubuwa da yawa, amma a Kano kai zai koma wannan ƙauye Kano, kuma yana ta ƙoƙarin ya ce gaskiya sai ya gaida malam insha Allah.
Wai Ana launching a National Mosque.
Na. Na.
Ga Janar Ibrahim Badamasi Babangida, in ka tuna. Ga ɗan masanin Kano shi ke gabatarwa.
Na.
Sai aka zo Aminu Ɗantata ya ba da kuɗi wani a Kano. Shine sai ɗan masanin Kano ya ce gari ba Kano ba. Ya waiga sai dubi Janar Ibrahim Badamasi Babangida sai ya ce gari.
To Allah
Janar Babangida ya ce da ka ce dajin Allah mana.
Allah ya gafarta malam, kai ya maka shi da kuma shine babban limamin masallacin gidan marigayi Sheikh Albabello.
Allah.
Kuma amini na ne, koyaushe muna tare. Akwai program ɗin da muke a Zaria a gidan rediyo.
Haka. Ya saka da alkhairi.
Muka ɗauki nauyin program ɗin da kanmu.
Haka.
To gaskiya malam, wannan shawarar da kake ba mu akwai daɗi, kuma ni farin cikin da na yi wallahi duk saurin da Sheikh Nuru Khalid yake yi.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kuma malam ma yana da wasu abubuwa a nan bai gama kuma zai amma tun na ce mashi, ya ce min ai tun da aka ce wajen malam Sheikh Yusuf Sambo sai sun zo. To gaskiya malam, muna maka fatan alheri, kuma malam ka gode ma Allah. Kamar yadda nake gaya ma Dr. Abubakar ɗazu, nake ce mashi akwai wani mutum da ya ce shi wa'azin ka kaɗai yake ji. Wallahi kuturu ne, amma ya ce malam ne kaɗai bai cire. Na gaya maka mara kuturu ba. Ya ce malam Sambo ne baya cire ma a cikin da'irar musulunci, saboda shi ɗan Tijjaniya ne, ce amma baya cire ma.
Wallahi.
To ni da ƙarshe malam, abin da ka faɗi wanda da mutane suna la'akari, akwai abin da ya faru da ni yau shekara 31 muna Barewa College. Lokacin da muka gama kenan, dab da za mu gama, sai na samu wani abokina, Kirista ne, ɗan Southern Zaria, mutumin Zangon Kataf, amma Allah ya mai rasuwa malam. Kuma na ji mutuwarsa a window, bai san ni ina jin shi ba. Yake gaya ma ɗalibansa, shine shugaban sashen Kiristoci kan, yake cewa Allah ya sa min ina ƙaunar Aliyu Makarfi, amma ni inda nake son shi da kaza, yana ta faɗin abu alheri na, kuma bai san ni ina ji ba.
Kan.
Yace amma ni tausayi ɗaya yake bani kawai, da yake shi ba mabiyin Isa Almasihu ba ne.
Allah.
Shi tausayin da yake min kenan kawai, kada in mutu a layin da nake ban dawo layin sa ba. Kaga tsakani da Allah yadda nake ɗauka shi haka ke ɗauka. To wannan abin sai yasa ne respect ɗinsa, nake daraja abin da duk wani abu zai taɓa ma abin da ya yarda da shi, imani da shi, kada in taɓa shi, saboda baya shiga cikin nawa, yana mutunta nawa, ina mutunta nashi.
Allah.
Kuma malam, ku da kuka daɗe a duniya, ba yau ba jiya ba, abubuwan da ya da ake girmama juna shi yasa aka zauna lafiya. Amma shekara 26 yanzu da bakwai zuwan dawo wannan siyasar, wallahi malam, ake amfani da addini don raba kawunan mutane.
Kai kai kai.
Akwai yaro Johnson Joseph, makocinmu ne a Makarfi. Abin da na taɓa mai kawai a duniya malam shine na roƙi professor mutumin ka, nace dan Allah ya samu mai admission, saboda ka san yadda Kano suke da ƙoƙari. Ya gama digirin, sa mai masters, yanzu yana lecturing a can. Duk shekarar duniya sai ya ɗauki hutu, sai ya zo gidana malam, sai ya kwana gidana a ɗaki na, sai ya ci kuma duk shekarar duniya malam sai ya kawo min yadi, sai ya kawo min manja. Sabanin yaran da ni ban san adadin waɗanda samu masa aiki ba ma makaranta ba, wanda zuwa da aka kashe su ba san gidana ba wanda nake. Yaran mu kenan, ƴan uwa na wani jini. To malam, gaskiya da kuke faɗar da mu, faɗar da mu ɗin, da jama'a za su yi aiki da wannan nasiha da an ji daɗi. Allah Ubangiji ya dora mu akan daidai.
Amin.
Allah ya ji kan mahaifa.
Amin.
Kuma su malam da suka taso daga hanya za su koma, Allah ya tsare musu hanya.
Amin.
Allah ya tsare musu hanya.
Amin.
Irin kalubalen da ake fuskanta na rayuwa, Ubangiji Allah ya shiga cikin lamarin.
Amin.
Allah ya kare mu daga sharrin makiya da mahassada.
Amin.
Allah kuma ya dora mu akan daidai. Abubuwan da muke na addini Allah ya karɓa.
Amin.
Malam, Allah ya kara maka lafiya.
Jazakumullahu khairan.
Amin.
Kuma don Allah malam Abdullahi, ku yi ƙoƙari don Allah malam, kusan malam da san jama'a. Kullum muka zo sai an faɗa, wani lokaci dole sai an yi control. Wallahi ciwon nan malam da ka tafi, lokacin da ka dawo ba haka kake ba. Dan farko da muka ganka, wallahi malam, in ka ga malam lokacin da ya dawo zaka yi mamaki, ga baki ɗaya zagon.
Ayya.
Amma yanzu kaga ya koma.
Alhamdulillah.
Da yake iyayen namu su kuma Allah ya musu girki malam, wallahi.
Akwai.
In ka shiga ɗaki malam, ko wani nama da nake ci a ɗaki Ba ya daina.
Shi kuma ba ya daina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Rahmatullahi wa barakatuh.